Kai mu je zuwa farin sarki, Kwankwaso farin sarki, ango gurin Salamatu ɗan Musa, kai wa yara ta. Ka sha gaban magautan nan dan ba za su kasa bacci ba. Uwar rago ake yi wa jaje, ni nawa ba su yayi ba.
Tijjani Gandu, kwanakin baya ana ta cece kuce a kan mukamai da aka ba wa masana'antar Kannywood, amma sai aka ga kayi gum, kayi shiru da bakinka. Menene dalili? Kwanakin baya mun san Tijjani Gandu da wani darakta. Duk wasu ayyukanka shi yake yi. Kwatsam sai aka daina ganin ku tare. Ana raɗe raɗi kamar wani abu ya shiga tsakani. Menene ya shiga tsakani? A cikin waƙoƙin da ka yi, definitely akwai wanda ka fi so a waƙoƙinka. Wacce ce a waƙoƙinka ka fi so? Kuma wacce ce daga cikin waƙoƙinka masoyanka suka fi so? Yaya kake ƙirƙiran waƙa misali? Rubuta maka ake yi ko kawai kana shiga studio kamar wasu mawaƙa sai su ce sai na shiga studio kawai yake zuwa min, ko sai ina kwance? Menene kai kake yi kake rubutu, ko yaya ake ma rubutu? Menene bambancinka da sauran mawaƙa? Kana ganin muƙamai da aka ba da, kana ganin an taka rawa ganin cewa waɗannan mukaman da aka ba wa 'yan Kannywood ɗin ana yin abin da ya dace?
Yauwa, tambaya na a nan gurin shine, akwai wata mawaƙiya Kannywood, wato Shamsiyya Sadi, me gaskiyar soyayya ku tsakaninku da kai da ita?